Bismillahirrahmanirrahim. Sarauniyar ƙarshe. Babi na 13. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗin. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda "Don Allah ka yi wani abu," in ji Salahuddin. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya san yadda sarki yake masifar kamun kai. Ya sa ce mishi shi kenan. Yawwa, da fatan kana lafiya. Haisam ya gaya min an baka hutu. Maina, ko baka da lafiya ne? Lau nake. Insha Allah za mu zo ganin ku. Ni ma na gaji, zan ɗauki hutu, amma za mu fara zuwa umara ne. Baka gajiya daga magana ne? Eh, musamman idan ina tare da kai. Sannu, Maina ya faɗa mishi. Duk ya gagu Saraki ya kashe wayar. Kamar ya sani ya ce mishi, "Wallahi ba zan kashe wayar ba. Malam, hira nake so mi. Ga Haisam da Bahi, sai ni zaka addaba?" Eh, saboda kai ka fi dacewa na yi hiran da shi. Da kyau. Kare ya ga ruwan kura. Zan kwanta. Kai ne gado. Ƙarewar kwanciya. Yadda yake maida mishi magana abin ya ba wa Maina dariya. Kuma ƙarshe hiran da yake ƙin ya saki baki ya yi ta murmushi. Yana ba shi labarin Ammar suna jami'a. Kamar Ammar ɗin ya san da haka suna hiran, shi ma ya ta kira. Ƙarshe Maina ne ya haɗa musu conference call. Tunda aka fara hiran ya ja bakin sa ya gum. Sai 'yan murmushi mai sauti zaka ji yayi cikin wani irin nishaɗi. Hira sosai suka yi. Har ƙarfe 2 na dare kafin ya kore su. Ya sauka a gadon, bayan ɗaki ya shiga ya alwala ya fita. Sannan ya gabatar da sallar nafila. Ya fita zuwa ɗakin yaran shi ya yi musu addu'a. Kafin ya nufi ɗakin Aliya, tana bacci a ɗakin, ya kwanta a dogon kujeranta. Domin tunda ta samu cikin take gudunsa. Shi kuma ya haƙura da komai, yana dai tare da ita ne. Don matsalar da take samu na laluran ɓarin da take yi. Laila ta ɗauki tsawon kwanaki 17 tana kwance, ba tare da ta san inda take ba. A daren na 17 ta farka. Sakamakon mafarkin Kaka Jama da ta yi, ta ce mata, "Kina cikin duhu mafi muni. Ga haske can ya taho miki, kada ki yi wasa da damar ki irin namu. Domin mun riƙe ababen da ba za su iya kare mu ba. Maza tashi ki tafi, ga haske maganin duhu. Kada ki yarda duhun da muka rayu a kai ki rayu a cikin shi. Ki kasance daren alkhairi ga al'ummar Wagadu. Ku nemi tafarkin tsira. Wannan halaka ce da dubu mara iyaka. Maza tashi, ga haske can." Bude idanu ta yi tana waye-waye, ganin fitilar ƙwai yana ci. A hankali ta fara caryo abin da ya faru da ita. Da ta fasa ihu mai ƙarar gaske, sai da duk wani abin da yake ɗauke da ruwa, fitilar ƙwai, rumbun abinci, fashewa. Hasken da mutane suke gani ya yi ta mutuwa. Wani tashin hankali ya bayyana akan fuskar su. Sun ɗauka wata masifa ce ta zo musu. Sai daga baya suka gane Laila ce take ihu. Da gudu Haida ta shiga ɗakin babu haske. Ta nufi inda take jin muryarta. Ta rungume ta tare da shafa bayanta. Domin kuwa ihun ba za ta daina ba. Ya isa ka, kuka ta fasa mai cin rai, tana so ta yi magana amma ta kasa. Rike Haida sai tana kukan a lokacin aka kunna wutar ɗakin.
Tare da kwashe abubuwan da suka fashe.
Gyara ɗakin aka yi. Haida tana buga bayanta har ta yi shiru. Amma ba wai ta daina ƙananun kukan ba ne. Haka suka kwana cikin rigima da rikici, wanda ya haɗa da zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Haka suka yi ta fama da ita. Gari da ya waye ta suma ya kai sau uku saboda zazzaɓin. Su ma mutanen garin ba ƙaramin damuwa suka shiga ba. Domin yadda take suma tana farkawa, kamar ba za ta tashi ba, magani sosai suke bata. Almost 5 days Laila bata san waye a kanta ba. Domin zazzaɓin ya yi zafin da ya taɓa brain ɗinta. Ko da yake ba zazzaɓin ba ne kawai. Asali firgici da abin da ya faru. Kaka Jami ya fi komai bata tsoro. Ko da yake ba zazzaɓin ba ne kawai, asali firgici da abin da ya faru da Kaka Jami ya fi komai bata tsoro da tsayawa a rai. Haka ta kwashe sama da sati 4 kafin ta ji sauƙi. Sai dai zuwa yanzu Laila mai ƙiriniya da aka sani ta zama Laila shiru-shiru. Idan ta zauna a wuri guda za ta iya awa 5 bata motsa ba. Kawai komai ya tsaya mata can. Gani yadda ake damuwa da halin da take ciki. Don wani lokaci sai Haida ta bata abinci a baki. Amma Laila ta zama kamar ba ita ba. Dafa kafaɗar ta yi da ta yi tana faɗin, "Abincin ya huce, Lailatu na."
Ɗago kai tai tana karantar fuskar Haida. Yaushe za mu bar garin nan? Cike da mamaki Haida ta kalle ta. Kina son mu bar garin ne? Eh, ta faɗa tana wasa da yatsunta. Akan me? Ina jin tsoron kada wani abu ya faru da su ne. Domin ina jin ƙanshin wani abu na daban. Ina zuwa to. Haida ta fita can sai ga tare da wasu mutane biyu. Laila, kika ce kina jin ƙamshin wani abu. Eh, mu bar nan. Sannan idan da hali ku yi ƙaura kafin faɗuwar rana. Don suna gab da cin mana. Daga haka ta yi shiru tana kallon ƙasa. Shikenan, za mu yi yadda kika ce. Ke ma ai za mu tafi da ke ne? A'a, tafiyar mu daban da ku, mu je dai kawai. Na ce a'a, tafiyar mu daban da ku. Ban shirya ganin tashin hankali akan mutanen da suka bani damar sake rayuwa. Bana son na rasa kowa a cikin ku. Ku tafi, ni ma zan tafi ne. Mamaki dankare a fuskar su, bata shirya ganin tashin hankali ba. Laila ta ɗauke su kamar rayuwarta ne. Fita dattawan suka yi, yaron da ya kawo ta ya shigo. Me kika ce? Bata kalle shi ba, ta juya kanta. Haka ya gama tsayuwarsa ta fita. Rabi ya shigo yana mai kallon ta ya ce mata, zan bi ki. Kuma zan zama mai biyayya a gare ki har ƙarshen rayuwata. Ki ɗauki duk abin da yake naki, mu tafi, za mu koma bai haka ne. Laila. Haida ta kira sunanta a firgice. Murmushi ta yi tana faɗin, zan koma bai hak, ki zauna a nan ɗin. Ravi, miji. Ta miƙe ita ma tana fita, ita ma Haida ta biyo ta. Kallon mutanen garin ta yi ta ce musu, idan kun gama haɗa kayan ku, ku bi bayan wannan dutsen. Babu wanda ya isa ya cin maku. Kada na sako da mutum ɗaya a cikin ku, na roƙe ku. Mun miki alƙawarin haka. Daga haka ta nufi wurin shugaban ƙauyen ta ce mishi, ka kula da al'ummarka. Daga haka suka bar wurin. Tafiya suke ba su juya ba. Haida kan kuka take domin ta saba da mutanen garin. Haka suka yi ta tafiya tun 12 rana. Tun da Falwa ya gaya Kun Hamida Laila tana raye, har da ƙauyen da aka kai ta, ta saka aka shirya farmakar garin tsakiyar dare. Sai dai ba su san cewa duk shirin su ita Laila ɗin ta sani ba. A yadda suka tsara har da Tarsila, domin ita ce kawai ta san Laila. Da haka bata sake Sanaya ta san inda za ta ba. Ta yi fitarta daga gidan. Sai dai duk shirin su ita Laila ta shinshino haka. Ko da suka isa sun samu garin babu kowa. Wannan abu ya ba su mamaki. Domin garin kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Babu alamar mutane sun taɓa ko da rayuwa ne a wurin. Haka yasa suka juya da baƙin ciki suka ajiye Tirsila a gida. Tana shiga Sanaya ta ce mata, ina kika je? Kin samo Laila ce? Domin bige kanta da dutse da yara suka yi ya sa mata wani irin ɗimuwa. Haka yasa take wani abu kamar shashasha. Can ta yi abin masu hankali, can ta yi na wawaye. Wannan abin yana matuƙar yi wa Tirsila ciwo. Domin kuwa ta saka buri akan Sanaya. Haka yasa take bata magani a hankali yadda babu wanda zai fahimci ciwonta. Labarin da ya isa kunnen Queen Hamida, abin ya bata mamaki. Amma sai ta shanye mamakinta yadda ba za a fahimci haka ba. Ta nuna ai ba komai. Tunda aka sallami Malik ya dawo, ta ƙi mishi maganar iskancin da Maina ya yi mata. Asali ma sai ta fahimci shi ma kamar Maina ya tsula mishi hali ne. Don ya zo faka-faka da zancen Suhana. Queen Hamida ta ƙi amsar maganar yarinya. Haka kawai take jin kamar yarinyar ba don Allah take tare da Malik ba. Don haka ta ce ba zai mai da ita concubine ɗin shi ba. Wucewa ɗakinta ta yi, ta zauna. Tana tunanin me za ta yi. Ga Kamila tana gidan Salahuddin. Hakan yana nufin babu wanda yake tare da ita har shi Malik ɗin. Shiru ta yi kafin can dare da ya raba ta nufi can cave ɗin. Tare da buƙatar a dawo mata da ikonta da ɗanta. Sai da aka ɗauki lokaci kafin Gwarinfa ya fito. Ki yanki jikinki, jinin zaki ba Gwarinfa. Sauran aikin ki saka idanu. Haka ta yanki hannunta, jinin na ɗiga, dodon ya shiga lashewa. Yana wani irin gurnani. Ya ji daɗin haka. Ki tafi, gobe Kamila za ta dawo. Abubuwan da kike ganin Malik ya daina zai yi sama da wanda yake yi a baya. Mulkin ku da yake tangal-tangal zai dawo daidai. Ki saka idanu za ki sha mamaki. Murmushin mugunta ta yi. Tana jin like ƙarfin mulkin su zai ninka na dacen baya. Hakan yasa take murmushi. Bata damu da jinin da take zubarwa ba. Ta bar ƙarƙashin ƙasa. Washe gari da sassafe sai ga Ummima ta dawo gidan. Malik yana ganin ta ya shiga balbale ta da masifa. Daga nan Laila suka ci gaba da tafiya har na tsawon kwanaki masu yawa. Kafin suka isa masarautar su Ummimi. Kafin su isa suka faɗa tarkon masu sayar da bayi. Haka yasa aka wuce da su cikin masarautar su Ummimi. A lokacin da aka kai su kai tsaye ita Laila aka wuce da ita Ɓangaren matar yayan Ummimi, wato King Kamil, domin shine sarki a yanzu. Mahaifinsu ya rasu tun bayan haihuwar 'yan biyu, sai aka ba wa yayan Ummimi. Haida kuma aka wuce da ita wurin maman Ummimi, Sultana Dilsha Katun. Mace ce mai kirki da adalci. A lokacin da aka kai Haida tana kuka domin tana tsoron kada a raba ta da Laila. Cikin kulawa ta ji bayaninta, don haka ta kira jakadiyarta Amima. Ta ce ta je ta saka Balza ta dawo da yarinyar nan. Allah yake da ikon raba ɗa da mahaifi ba mutum ba. Da ke ana mulki na adalci da tausayi. Babu musu ita kanta Bazla ta zo har wurin Sultana Dilsha Katun. Ta yi ta ba ta haƙuri. Umma, wallahi ban san yarinyar tana da mahaifiyarta ba.
Don Allah ki yi haƙuri, da ba zan raba su ba. Na sani hakan da ba zai faru ba. Kin kyauta da kika dawo mana da ita. Ta ce dai saurayin an tafi da shi. Ki tabbatar ba a yi nisa da shi ba.
Ya zauna da su Araf. Insha Allah umma na. Daga haka ta yi mata sallama ta bar falon.
Tun ganin Laila, Sultana Dilkash Katun ta ji ƙaunar yarinyar ya ci karanta. Ya sunanku? Laila sunanta. Ni kuma har da. Masha Allah Umma Laila, jakadiya ki kai su ɓangaren ku. Gyaran ɗaki da wasu abubuwan za ku nama. Laila, ke zaki na zuwa wurin Bazla, kina mata nata aikin. Amma ki tabbatar kin zo nan na ganki saboda mahaifiyarki. Gyaɗa kai ta yi sannan suka fita. Ana kai su ɓangaren bayi saboda yanayin kyan fuskar Laila ya sa Haida shafa fuskar. Take wasu irin ƙananan ƙuraje suka feso. Me yasa? Tunda kika kawo mu nan babu bayani akwai shirinki. Sai dai bana so wani ya kalli fuskar ki yayi tunanin kina da muhalli a nan ne. Murmushi ta yi sannan suka shiga har babbar ɗakin da aka ba su da wurin kwanciya da komai da komai. Haka suka ci gaba da rayuwa, sai dai da ke Laila yarinya ce, akwai matar jikan gidan Ubaidillah. Ta haihu, sai aka tura musu Laila tana renon bebin. Haka ya sa Laila ta shiga cikin zuciyarsu, musamman iyayen yaran da ita kanta matar sarkin Bazla. Cikin wani irin ƙauna suke mata hidima, domin Ubaidillah ya jima bai haihu ba, kusan shekara 10 kenan. Allah ya kawo musu yaron. Satin su Laila 2 matar ta haihu. Ƙarewa ma nas ɗin da masu kula da mai jego daga ƙasar waje aka kawo su. Sannan ana haihuwar yaron wani ɗan banzan aljani ya shafe shi. Kullum kuka. Gashi ya ƙi haiba irin na jarirai. Ranar da Sultana Dilshar Katun za ta barka, ta ɗauki Laila ta raka ta. Suna tafe tana mata hirar ƙuruciyarta. Tun kafin su isa gidan Laila ta hango aljana. Yadda ta zabga mishi harara ya sa shi ɓacewa babu shiri ya gudu. Suna shiga cikin gidan suka samu za a kai yaron asibiti. Ubaidillah, me ke damun yaron nan? Girani, wallahi ba mu sani ba. Tun haihuwar shi yake wannan kukan da zabura. Ya miƙa mata yaron, har zuwa lokacin ihu yake yana zabura. To Allah ya sa lafiya dai. Laila, ɗauke shi ke ma. Ta miƙa Laila yaron. Tana amsar shi idanunta suka koma fuful. Haka ma na yaron. Ai kuwa ya shiga jujjuya shi tana murmushi. Sai ga yaro ya yi shiru, shi kuma aljanin ya kama da wuta. Garin gudun ceton ran shi. Ajiyar zuciya yaron ya fara, a hankali bacci ya kwashe shi. Kun ga ikon Allah ba? To ai kuwa ba ku da mai kula da yaron nan sai Laila. Sanadin da Laila ta dawo gidan da zama kenan. Har bayan suna tana tare da su. An ce mai ɗa wawa ne. Matar Ubaidu mai suna Amal ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura a kan Laila. Domin tsakaninta da yaronta shan nono. Bata san wankan shi ba, bata san komai akan shi ba. Ita ma Laila duk fansarta akan Baihaq yake. Ba taɓa kawowa a ranta za ta cutar da mutanen da suka ba su mafaka ba. Baihaq ya kuma dawowa sama da yadda ake can baya. Sannan duk inda talakawa suke an ba an rushe. Domin kuwa sun samu labarin cewa a ƙananan unguwoyi akwai matsafa da bokaye. Haka yasa aka yi ta rushe su. Cikin dare sai dai kaga ana rusa maka gidanka a kanka idan baka fita ba. An yi asarar dukiya da rayukan waɗanda basu ji ba basu gani ba. A lokacin Maina ya ji labarin, amma babu yadda ya iya. Domin zuwa yanzu kun Hamida ta sa an cire mishi ƙaunar zuwa mahaifansa. Sannan suka saka Ummima a gaba da fitina ita da Malik. Shi kanshi Salahuddin babu yadda ya iya. Kama ya mutu da takaicin Malik. Amma haka ya haƙura ya zuba musu ido. Ummimi ba ta yi komai ba. Amma baki ɗaya sai gashi laifin Maina ya shafe ta. Domin ɗan abin da bai taka kara ya karya ba zai zama tashin hankali. Kuma a gaban kowa Malik baya shakkar mata rashin mutunci. After like wata 7, da shi da Haisam ne a tsaye labour.
Zuwa yanzu bai fito ya bayyana abin da yake ran shi ba. Amma har ga Allah yana fatan Allah ya albarkace shi da ɗa namiji. Musamman yadda kowa ya gama saka rai akan bebin. Sannan a scanning ɗin da aka yi, gender ɗin har yau namiji ne. Sai gashi sun yi jigun-jigun. Fitowar wata nas a guje. Can ta shiga wani ɗaki, suka fito da wata nas kamar za su tashi sama. Suka koma ciki hankalinsu a tashi. Yadda Maina ya gansu ya tabbatar babu lafiya. Suna zaune a wurin nas ɗin da ta fito fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce mishi, "Congratulations, Mrs. Hatim, matarka ta samu kanta lafiya. Sai dai bebin tana cikin wani yanayi." Cikin ƙarfin hali Haisam ya ce mata, "Mace ta haifa ke nufi?" Wani irin kallo Maina ya mishi, take shiga nutsuwarsa. "Ina bebin take?" "Yanzu za mu kai ta ɗakin hutu." Murmushi ya yi sai da dimple point ɗinta suka lotsa ya ce mata, "Zan iya ganin ta, Isa?" Suka shiga ɗakin da ke ita ɗaya ce tana kwance gajiye. Murmushi ya yi mata ta da alamar ta yi ƙoƙari da babbar yatsar hannun shi. Ɗakin da ake gyara bebin suka nufa shi da nas ɗin. Lafiyayyen yarinya gwanin ban sha'awa. Suna shiga ɗakin ta sake atishawa. Amsar ta yi, nas ɗin suna ta murna. Dama rashin kukanta da atishawa yasa suke ganin bata da lafiya. Amsar ta Maina yana kallon kyautar da Allah ya bashi. Yara mata huɗu, a haihuwa uku, banda Allah waye zai baka irin wannan kyautar da ƙari? Tasbihi ya shiga yi tare da kaɗaita Allah. Ya so ya yi saɓo da ya fatan ta haifi ɗa namiji. Ya manta wanda ya bashi haka yake da niyyar bashi yara mata. Shi bai isa ya ja da ikon Allah ba. Miƙa mata yi bayan ya mata huɗuba da suna Banafsha. Sannan ya fita zuwa wurin uwar da take kuka. Kallon juna suka yi ta ce mishi, "Na kasa baka ɗa namiji. Dama ke kike badawa? But ki tuba zuwa ga Allah domin wannan abin da kike saɓon Allah ne." Ganin yadda ya amshi yarinya ya sa ta jin farin ciki a ranta. Ko ba komai mijinta ya amshi bebin. Haisam ya kira Ummimi ya gaya mata. Kafin wani lokaci har labarin ya bazu. Ummimi wucewa falon Malik ta yi cikin tsananin tsoro. Tana shiga aka ce ta jira Malik ya gama da baƙuwa. Sai da ya gama iskancinsa da yake kafin Lady Aira ta fito tana girgiza. Ummimi bata damu da ita ba, ta shiga cikin falo. A yadda ta gan shi ta ɗauke kanta. Kafin ta tsaya tana jiran ya bata izinin zama. "Me ke tafe da ke?" "Dama zan gaya maka ne, matar Maina ta haihu." Cikin tsananin mamaki yake kallonta, "Ban gane ba. Dama ciki ne da ita?" "Eh, ni ma yanzu Haisam ya gaya min. Bai san lokacin da ya ƙwallo da turan gaban shi ba. Ina nan da raina da lafiya ta har matar Maina ta yi ciki ta haihu ba gaya min ba. Wato an raina ni ko? Na ce an raina ni ko? Ban isa a gaya min tana da ciki ba sai dai na ji haihuwa. To daga yau kada na ƙara ganin ƙafarki a nan sai ranar da kuka mai da ni mutum ke da yaranki." Abin sai ya ba Ummi mamaki domin bata ga wani abu ba. Tunda shi ya yi niyyar ɓoye abinsa a lokacin da suke bayyanawa ma ina ɓarin cikin take. Da ta gaya masa ya ce idan ba za ta iya haihuwar ba, ya je manyan masarautar da suke ƙarƙashin ikon shi ya zaɓo mata. Idan kuma bayi yake so, to ya zo ya zaɓa, kuma kada ta ƙara gaya masa labarin matar Maina ta yi ɓari. Tukunna ma me ta haifa? Cikin tsananin kaɗuwa da tsoron abin da zai aikata ta ce mishi mace. Mace ya furta sau uku. Irin bai kawo haka a ran shi ba. A tunanin shi za ta samu sauyin ɗa namiji. Da zai yi haƙuri da sassautawa tun da namiji aka haifa. A fusace ya kan Ummimi da take tsaye kamar statue. Ita kanta bai taɓa kawo Malik zai iya fusatar da za ta kai ya ce zai mangare ta ba sai yau. Baya ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Haihuwa ta Allah ce, shi yake da ikon bada abin da ya so ya kuma hana abin da ya so. Ni ban isa in ja da ikon Allah ba, domin duk rayuwa tana kan ƙaddara. Kai haƙuri, ni ma ban san tana ɗauke da juna biyu ba da na gaya maka." A yadda ta yi magana tana mai sunkuyar da kai. Ya kalle ta a tsanake kafin ya ce mata, "Kada na kuma ganin ki a turakata sai ranar da aka gaya min Maina ya haifi ɗa namiji. Kada na kuma sake saka ki a idanuna sai ranar da Maina ya dawo masarautar nan. Idan kin ji muryata ki ɓuya. Domin zan saka a azabtar min da ke babu tausayi babu imani. Fice min a gaba, lusara da bata iya kula da yaranta ba." Maganar Malik ya yi mata tsauri da girma, amma cin mutunci ya yi mata ciwo. Da haka ta juya tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri ya huci zuciyarka." Daga haka ta fito a bakin ƙofar ta haɗu da Aira tana murmushi. Dan ne ɓacin ranta ta yi sannan ta ce mata, "Sannu, ya kike?" A lalace Aira ta kalle ta tana faɗin, "Dalla ba na hanya, tsohuwar guzuma."
A kunnen Court Lady Aira ta faɗa wa Ummu wannan magana. Har za ta shiga ta ce mata, ki daina zuwa wurin Malik domin baki da wani amfani. Kin haifi manyan yara gote-gote amma ke wani zuwa. Ko uban me zaki iya yi mishi oho? Bayan komai ya tumushe. Girgiza kai Ummi mutai tana faɗin, eh, komai ya tamushe kam. Amma ki tambaye shi duk macen da zai kwanta da ita. Saurana ta samu. Domin ni ce na ɓare shi a leda. Kin ga kenan babu amfanin na yi kishinsa da yawa. Domin duk inda aka je aka dawo, ni za a yi pointing da sunan matar Abdulmutallif Hatim, uwar sadaukai. Daɗin abin duk wanda za a haifa a cikin masarautar nan. Ƙannen Maina ne, sa'o'in jikokina. Ta faɗa tana wuce Aira har za su bar ƙofar ta ce mata, ke da kika same shi yana shan maganin ƙarfin maza? Ni na aure shi ne da ƙarfin shi da lafiyar shi. Ki shiga ki ga abin da yake sha. Na shanye komai na bar muku tsufa. Daga haka suka bar ɓangaren Malik. Sai da ta ji duk haushin Malik da take ji ya ƙare. Domin bai isa yi komai ba. Haihuwa ce an yi ta. Bai da ikon mai da baibin a haifi wanda yake so.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama, ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast, amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne, kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 081 63 92 33 33.